Dan wanda duk ya kula da al'amarinka, kai maka kula da shi. Kuma wannan ba al'amari na ba ne, ba namu ba ne. Duk wanda ya zo nan kansa ya zo don gurin aikin manzan Allah. Wanda bai zo ba shi ya asara. Amma alal akalla dai a ce an zo irin wannan taron ba dan komai aka zo ba saboda manzan Allah. Tunda muka zauna muke manzan Allah salati, muke faɗar tarihin rayuwarsa da kaza da kaza da kaza da kaza. Ai ko ba dalili a kitabu wa sunna ya isa wannan dalili. Kona na farko, bara da mai girma gwamna ya zo, na so a ce ya zo, rubba ma wasu cikin sun kaddara bai zo ba, to ga ka Allah ya kawo ka. Ranar takuta da abin na federal government ne, da sai in ce mun warke, dan na san za ka iya jihadi har abin ya tabbata. To abin tun da federal government ta yi nata, tana bayar da hutun ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal tun lokacin Babangida. To na gaya wa mai girma gwamna bara, ai ƙoƙari ranar takuta a dinga ba da hutu a Kano State kamar yadda yake a ƙasar Jigawa, Jigawa State. Saboda kowa shaida ne a nan, ma'aikatu ba buɗe su ake a ranar, ko an buɗe ba zuwa ake, makarantu ma ba zuwa ake, population ɗin baya kaiwa walau su ɗaya cikin uku. Wannan a ce shi ya assasa ya fara bayarwa zai zame masa tarihi a kundin rayuwarsa. Yadda Kano take karaɗewa da abinci a kai wa makwabta, a fito da kaya kai ka ce sallah, me zai sa ba za a ba da hutu a wannan rana ba? A ce saboda manzon Allah. Shin idan ka ɗauki hutun Asabar da Lahadi na suwaye? Na Kiristoci ne. Easter Monday, Good Friday, Mushari'a ga su nan. Sai ka ga a kwana 350 Kirista suna da wajen kwana 100 a ciki. Abuwan suna da wajen hutu 100, kwana 100 a ciki. Na musulmai guda nawa ne? Ƙididdigaggu ne, ƙididdigaggu ne. In ban da ranar sallah babba, ranar sallah karama, ranar maulidi ɗin, sai wacce? Na? Ana ba da hutun Arfa ne?
Muharram.
Eh, sai New Year Kano State ce take, la Kano State ce take bayarwa. Sabuwar shekara ta musulunci Kano State ce take bayarwa, ba federal government ba ce. To ga aikin ka nan, mai girma ɗan majalisa. Lallai dan me za a ba shekarar masihiyya hutu ba za a ba ta musulunci ba? A kan me? Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Wakili ne kai? Lallai wannan ya kamata a yi ƙoƙari ya zama ka samu wannan daraja, ka sake samun sibinka ya sake ɗaukaka. A yi ƙoƙarin wannan a federal government. A state kuma a ba mai girma gwamna shawara ya yi ƙoƙari, saboda wallahi a ranar aiki baya yiwuwa, baya yiwuwa a Kano State. Shawara ta ƙarshe, wacce tun daga federal har zuwa state. Matsalar makarantun horo da aka rufe, har Kano State Government aka yi kwamiti duk aka rufe su. Wanda matsalar ta fara samowa ne daga Kaduna State. Eh, akwai manfa'a, duk abin da ka sani akwai ijabiyat, akwai salbiyat, akwai daidai, akwai rashin daidai, sai a auna a gani. Kasantuwan makarantun shine mai alheri ko ka rusa su ga baki ɗaya shine alheri. Na tabbata kowa in ya zauna zai tabbatar da cewa kasantuwarsu a yi musu gyare-gyare shi ya fi alheri, amma ba rusa su gaba ɗaya ba. Shin wa'annan kangararrun yaran da ake kawo irin wa'annan makarantun, gwamnati tana da gun da za ta killace su ta mai da su mutane? Amsar ita ce babu. In ma gwamnati ta yi ƙoƙari ta sami guraren da za a, wani ce zai kashe uwarsa, wani ce zai kashe ubansa, wani ya fitina al'ummar unguwarsu, wani ma ya fitina al'ummar garin gaba ɗaya. Kuma duk yanzu an sako su an bazamo su. Kuma ba na laifi kwakwaran da za a kama shi a kai shi bursin ba. Alƙali baya Sai da hujja, sai dalili. Wani ya zama ɗan maye typical. Saboda haka in gwamnati ba ta da inda za ta killace irin wayannan, to ya kamata wayannan makarantun a basu a yi musu gyare-gyare. Wayannan, mai girma gwamna, a mai girma ɗan majalisar tarayya, ina ba da shawarar wannan guda uku, dan Allah dan Annabi a riƙe su, kuma ya zama na ɓangaren an yi ƙoƙari an tabbatar da shi. Hutun shekarar musulunci muna da haƙƙi a bamu, saboda mu ma 'yan Najeriya ne, addinin mu ma ɗan Najeriya. Yadda ake bawa na Kiristanci, addinin su ɗan Najeriya ne, kuma su ma 'yan Najeriya ne. Ma ba ne ba. Dan Allah ya isar da wannan sako, kuma Allah ya sa wannan burin ya cika a gwamnatinka. Allah ya kai ka lafiya, Allah ya cika mahaifinka, Allah ya gafarta masa. Yadda ka sharrafa mu, Allah ya sharrafa ka. A sauka lafiya.